آمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan rana, rana ta 10 a cikin watan azumi na shekara 1446 Hijiriya, wanda ya zo daidai da shekara 2025 miladiya. Allah ya ba mu albarkacin wannan wata, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya dace mu a ayyukan alkhairi. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم، كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا؟ قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم، ونحن على ذلك من الشاكرين، والحمد لله على نعمة الإسلام. يقول الله تبارك وتعالى في هذه الآية الكريمة: واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم، كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, was'alhum ya Muhammad, ka tambaye su, wato ka tambayi Yahudawa su baka labarin ‘yan uwansu, wato kakanninsu da babanninsu na da, wa'anda Ubangiji Allah ya saukar musu da azaba ya halaka su, wanda Ubangiji Allah ya jarabce su da wanda ya nuna musu. Sayyidina Musa ya kirawo su, ya ce musu, kullum sun shagala da duniya, sun bar aikin lahira gaba ɗaya. Don haka, me yasa ba za su ware wani rana kawai za su yi ta ibada a shi ne rana ta musamman ta ibada kawai, ba tare da sun haɗa ta da wani abun duniya ba wannan ranan? Sai Sayyidina Musa ya ce musu, ni zan zaɓar muku ranan Juma'a. Ita ce rana mai girma, rana mai albarka, rana da ta cancanta a yi ibada a ita. Ni na zaɓar muku ita. To su mutanen, kasan ɗan adam, suka ce su ba za su yi wannan ranan ita ce musamman ta ibada ba, su sun zaɓi ranan Asabar. To ran Asabar ɗin Lokacin sai Ubangiji Allah ya san halayensu, Ubangiji Allah shi ya halicce su, to ya san halin kowa a cikinsu, kuma ya san me zai biyo baya. Shine sai ran Asabar wannan aka ce musu, to tun da dai haka, ran Asabar ba inda za ku je, kawai ku zauna ku yi ibada. To a ranar Asabar kuma ba za ku je bakin kogi sintan kifi ba. To shi kifi ranar Asabar ne za su zo da yawa a cikin ruwan. To Ubangiji Allah ya yi haka ɗin saboda ya jarabci imaninsu. Shin imaninsu ɗin ya cika? Za su iya bin Allah da abin da ya faɗa musu da manzansa da ya gaya musu, ko ko za su yi saɓon haka? Sai suka tashi suna nan suna nan a haka. Sai Iblis ya zo ya musu waswasi a kunnensu, a zukatansu, akan cewa ai ran Asabar ga kifaye da yawa suna ta fita, amma wannan ni'ima da arzikin nan gaba ɗaya za ku yarda ya wuce ku? Sai ya ce kowa a cikin anguwan shi a tona wani tsiririn magudanar ruwa wanda zai kawo musu ruwa, kuma kowa ya tona rami ƙarami a ta anguwansu. Suna ta sun tona shi, ruwa yana guduwa, kifaye sai su bi shi. Ku ce ran Asabar tunda ku ba za ku fita ba, to Allah ana zolayen shi ne? Ai ba a isa zolayen Allah ba. To sai ya ce kifin nan idan kuka kun yi magudanar ruwan nan, sai ku ga kifin zai bi, in ya bi zai je ya zubu a cikin wannan ramin. To idan ruwan ya koma, ko kuma ku kwashe ruwan, sai ya zamanto ruwa kaɗan, kifayen ba za su samu hanya, ba za su iya komawa ba. Wannan ran Asabar kenan, in lokacin da ranar da Allah ya hana su zuwa bakin kogi su ɗauki kifi, wannan ranar kawai su barta ma ibada kawai. Sai Iblis ya sawwara musu wannan, sai suka yi suna haka suna haka. Ranar Asabar sai su wannan magudanar ruwan nan ya tara kifi, ya tara kifi, ya kawo musu. Ranar Lahadi sai su tashi da sassafe su kwashe wannan kifin, su kwashe wannan kifin, wai da sunan su ba su ranar Asabar ba su yi abin nan ba, ba su yi sinta ba. Eh, to sai garin ya kashi kashi uku. Kashi ɗaya su ne mu'minai waɗanda suka je ma waɗannan saboda su hana su, suna hana su daga abin da suke yi ɗin. Sun hana su, me yasa ku kuna yin haka? Ai kun san wannan rana Allah ya hana a je a yi sinta a ciki. Ko ba haka ba Hausawa? Sinta ne ko sinta ba?
Masinta.
Masinta ko? To, sai wasu kuma suna ga aikin da suke ba daidai ba, sai sun keɓanta kansu, sun je wani gu suka zauna suka rabu da su. Sai su kuma masu laifi suna nan, wato gari ya kasu kashi uku. Shine da aka yi ta musu magana, aka yi ta musu magana, aka yi ta musu magana, ana ta musu nasiha, sun ƙi sauraron nasihan nan, sun ƙi sauraron wannan nasiha. An ce dai malamai sun yi saɓani akan wannan. An ce wasu mutane guda biyun nan, su kashi na fasikanci, kafirai wannan wanda sun ƙi bin umarnin Allah, sun yi saɓon nan, Ubangiji Allah ya kawo labarinsu a cikin Alƙur'ani, inda ya ce faƙulna lahum kunu qiradatan khasi'in, ya saukar musu da azaba, azaba mai tsanani mai ƙarfi. Wa'annan kuma kashi na biyu su ne masu nasiha, Allah ya kuɓutar da su daga azaba. To waɗanda suka keɓanta kansu ɗin kuma ba a kawo labarinsu a cikin Alƙur'ani ba. Eh, to don haka duk wanda ya saɓa wa Allah, jikin shi zai gaya masa. Allah dai ya tsare mu.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا.
قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Wa iz qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadida qalu ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. To mutanen nan da ake ta musu nasiha ba sa ji, sai ‘yan uwansu ɗaya suka ce ma masu nasiha, wai shin me yasa ko kuna ta kiran wa'annan ga da'awa kuma ko kuma kuna musu nasihan cewa su daina yin abun da suke yi, su daina abun da suke yi, su kuma ba tare da suke jin maganan ku kuma ba tare da yin aiki da shi ba? Don haka ba gwara dai ku rabu da su ba? Sai suka ce muna yin haka ne saboda Allah ya karɓa gafaranmu, muna neman tuba ne a wajen Ubangiji Allah, saboda ya karɓa tubanmu kuma ya san mu dai yadda aka umurce mu da nasiha mun yi ta, mun yi ta. Don haka muna so mu tunatar da su ne abin da Allah ya faɗa, ko la'alla Allah zai sa a dace su bari, wataƙila ko za su ji tsoron Allah su daina wannan aiki aikata na abun nan rashin ji da na saƙon nan da suke yi, wataƙila ko za su daina su ji tsoron Allah.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Ubangiji Allah yana ce a cikin wannan aya, falamma nasu ma zukkiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su'i wa akhadna alladhina zalamu bima kanu bima anjayna alladhina zalamu bi'azabin ba'isin bima kanu yafsuqun. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yayin da ana ta kiransu, ana ta gaya musu nasiha, ana ta hana su da yin saɓo, sun ƙi bari, sai Ubangiji Allah ya ce ya kare koko ya tsirar da waɗanda suka yi imani suka ji tsoronsa, har suna ma nasiha da gargaɗi ma 'yan uwansu da su daina saƙon nan. Ubangiji Allah ya tsirar da su, ya kuɓutar da su daga azaba. Amma su waɗannan wanda sun ƙi ji, sun ƙi ji, sun yi taurin kai, sun yi girman kai, sun zauna akan halin da suke yi na nuna cewa su sun fi ƙarfin wannan abun da aka sa su a shi ɗin, suna saɓo da umarnin Allah ɗin, Ubangiji Allah ya ce ya saukar musu da azaba. Su kuma Ubangiji Allah ya saukar musu da azaba mai tsanani, aka azabtar da su, aka azabtar da su, sun sha wahala sosai. Bayan da suka sha wahala, sai Ubangiji Allah ya maido su birrika da aladu. Amma fa alade na yanzu da birrika na yanzu, aladu da birrika na yanzu, aka ce malamai a cikin fassara suka ce ba su ne wa'yancan ba fa, wannan ma wata halittan Allah daban ne, wancan kawai kamanni ne Ubangiji Allah ya yi da su, a ƙarshe dai gaba ɗaya sun mutu. To, wa'yannan mutanen da aka ji shiru, ‘yan uwansu da suka keɓanta kansu da wa'yancan, sai an ji su shiru, sun ce mutanen nan kwata-kwata ba kansu, ba fita, ba maganansu, ba a je su ba, a je dai a duba menene labarinsu. Aka je sai aka tura mutum ɗaya ya kawo labarinsu. Ya je kowane gida ya ƙwanƙwasa gida. Idan ya ƙwanƙwasa gida, in an buɗe masa gidan, sai ya ga birrika ne a cikin gidan, amma fuskan suna kama da mutanen. Sai ya ce, "Kai, kai ne wane?" Sai birin ya girgiza kanshi da cewan shi ne. Sai ya yi kuka, hawaye kawai suna ta zuba sirif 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 a fuskansa. Sai an gane cewa abun da suka yi shi ɗin, Ubangiji Allah ya saka musu da wannan sakamakon da suka samu na saɓa umarnin Allah kenan. To wasu malamai suka ce manyansu masu shekaru su aka yi su aladu, kuma wa'annan samari samarin nan su ne wanda aka yi su birrika. Allah ya kare mu.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
To a lokacin da suka saba umarnin Allah, suka je suka yi abin da Allah ya hana su da shi, shine da Ubangiji Allah ya azabtar da su kuma ya mai da su wannan birrika da aladu ɗin.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wannan kira ne daga Allah, alƙawari ne wato daga Allah subhanahu wa ta'ala ga Yahudawa, yana faɗa wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato Ubangiji Allah ya ce, wa ista'azzana rabbuka la yab'asanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab. Wato Allah yayi alƙawari Yahudawan nan Allah zai kawo wa'anda wanda zai dame su, ya dame su, ya dame su har tashin lahira. Ba za su taɓa samun sukuni a rayuwarsu ba har tashin lahira. Wayannan Yahudawa fa, kar ku ce a zamaninmu nan babu, akwai har yanzu. A cikin garin nan ma akwai Yahudawa. To, wayannan Yahudawan, Ubangiji Allah ya tura musu wani sarki wanda ana kiran shi Baktansar. Wannan sarkin nan da ya zo kawai kakkashe su, yana azabtar da su, yana azabtar da su har sun gudu sun bar garin. Wasu sun gudu, wasu sun mutu, duk yana ta damun su, yana ta damun su har sun bar garin. Bayan shi sarkin zamanin shi ya wuce, sai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kawo musu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kuma sai ya tsarkaka garin daga su gaba ɗaya. Sayyidina Muhammad ya tsarkaka garin gaba ɗaya daga su. Bayan Sayyidina Muhammad kuma, a cikin faɗa yaƙi na duniya, akwai wani mutum, za ku ji labarin shi, Hitler. Shi kuma shi mutumin shugaban ƙasan Italy ya kakkashe mutane Yahudawan nan da dama, ya dame su. Su fa Allah ya ce zai kawo wanda zai dame su, zai dame su har tashin lahira. Wayannan Yahudawa sai suka je can wajen Baitul Maqdis, Falasɗin, suna damun Larabci, Larabawan da wai suna damun Larabawa na can ɗin, wato Larabawan nan 'yan Falasɗin da yanzu har yanzu ana kakkashe su ɗin. To, kakkashe wanda ake musu na alkawarin Allah ne, to su kuma suna hutar da haushinsu, suna hutar da haushinsu akan Larabawan Falasɗin wannan mutanen Gazzan da ake kakkashe su. To su ɗin ma kuma ba a bar su ba. Ubangiji Allah ya sa yara ƙanana da dungur da dutse ne suna jifan su har su mutu. To amma Ubangiji Allah ya ɗau alkawari waɗannan Yahuda ba za su taɓa samun sukuni ba a rayuwarsu har tashin lahira. To har kuma akwai faɗan da Larabawa ne za su tashi kuma su kakkashe waɗannan Yahudawa. To akwai bishiya, bishiyoyi ne wanda su Yahudawa za su shuka, su shuka, su shuka a ƙarshen zamani. In ga muku, yanzu suka fara shuka bishiyan nan. An fara shuka shi. Bishiyoyin nan sai ka ga Bayahude in yaƙi ya tashi zai gudu ya je ya ɓuya bayan wannan bishiyan daga mutuwa, sai ce, "Ki kare ni, ki kare ni, za a kashe ni, ni na shuka ki." Bishiyan sai ta motsa daga wajensa, sai ta ce wa musulmai, "Ga wani Bayahude a bayana, ku zo ku kashe shi." Ga bishiyoyin yanzu sun fara shuka su, su ba su sani ba, amma ga su nan suna ta shuka bishiyoyin nan, sun fara kullowa a duniya. Mun fara zuwa ƙarshen zamani. To, Allah ba a mishi dabara, ba a mishi goninta. Ubangiji Allah shine Wanda ya halitti mutane, ya halitti komai, kuma shi mai sanin komai ne. Wannan bishiya wai dabaransu ne, so suke su ɓuya a bayanta ba wanda zai gansu. To amma fa Ubangiji Allah ya fi ƙarfinsu. To don haka wannan alƙawari ne daga Allah zuwa Yahudawan nan wanda ba za su taɓa samun sukuni ba har ƙarshen rayuwarsu, har tashin lahira. Allah ya sa mu dace.
إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wato Ubangijinka ya Muhammad, Ubangijinka yana da saurin azabtarwa ga wanda ya saba wa umarnin shi, duk wanda ya ƙi biyayya, ya ƙi bauta wa Allah shi kaɗai, amma kuma fa shi mai gafara ne duk ma wanda ya tuba. Ko mutum idan ya kafirta, ya zama ya yi ridda, ya yi kafirci, to idan ya tuba, ya nemi gafaran Allah, Allah mai rahama ne, Allah zai karɓi tubansa kuma zai karɓe shi a cikin musulmai, kuma gobe zai saka mishi da alkhairi. Amin.
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
وقطعناهم, Ubangiji Allah yana cewa وقطعناهم في الأرض أمما. Ubangiji Allah ya ce su Yahudawan ma fa ba wai gaba ɗayansu kafirai ne, su ma akwai waɗanda su ma musulmai kuma salihai, kuma wanda suna kira ga Allah, suna kira ga Allah. Da fatan an gane, ba wai gaba ɗayansu ne kafirai yadda tunaninmu yake bamu. Akwai su ma musulmai salihai a cikinsu. Don haka Ubangiji Allah ya ce ya rarraba su fa a duniya, akwai salihansu, akwai kuma mara gaskiya a cikinsu.
وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Ubangiji Allah ya ce ya jarabce su, ya jarabce su da aikin kyau da aiki da mara kyau, saboda imtihani ne Ubangiji Allah ya yi musu, la'alla ko za su tuba, su tuba su koma ga Allah, su tuba su ji tsoron Allah, su bi umarnin Allah.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب. Sai Ubangiji Allah ya gadon wasu daga cikinsu, ya wato ‘ya'yansu, su ma bayan wa'yancan sun dawo, sai wa'yannan ma suka zo. Su wa'yannan ma akwai salihai a cikinsu, akwai fasikai a cikinsu. To su wa'yannan sai su ɗauki daga cikin maganan Taura ɗin na halalun da haramun, sai wai su yi aiki da shi, kuma a hakan ba a zuciyarsu take ba. Wai la'alla in sun yi da suna ta fasikancinsu, in kuma sun gama sai su ɗauki wannan halalun da haramun a cikin abin da Taura ɗin hukunci ya zo a shi, wanda aka hana, wanda aka yi shi, wai suna amfani da shi ko la'alla Allah zai gafarta musu da zunubansu. Wa za su yi wa dabara? Allah ya kiyaye mu.
وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه.
Idan suka samu wani aiki da ba na kyau, ba na daidai ba ne, sai su ɗauka su yi amfani da shi.
ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Alam yu'khaz alaihim misaqul kitab alla yaqulu ala Allahi illa alhaq. Shin su ba su ga wannan hukunci da alkawari na cikin Taura ɗin ya zo musu akan cewa wannan ƙarya ba za su taɓa yin ƙarya wa Allah ba, sai dai su faɗi gaskiya ba? To da sun bi na Allah, ai da lahira ta fiye musu da bin duniya. Da sun ji tsoron Allah, shin su ba za su ji tsoron Allah su hankalta su bi abin da Allah ya faɗa ba saboda su tsirar da kansu daga azaba ranar lahira ba?
والذين ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Wadarasu ma fihi, kuma bayan sun yi karatu sosai, sun karanta wannan takaddan, sun gane menene a cikin wannan takaddan, sun sani, amma da ko ƙarshen abin nan lahira ya fiye wa masu jin tsoron Allah lafiya, lahira ta fi da wannan masu jin tsoron Allah sun fi jin daɗi a lahira. Shin ba za su hankalta su san wannan abun ba?
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Mutane wanda suka yi aiki da takarda da hukuncin da yake cikin takarda, kuma suka yi sallah a daidai lokacinta, kuma yadda aka biye, yadda aka nuna musu, kuma yadda Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da ita ɗin, Ubangiji Allah ce shi zai musu sakayya a ranar lahira, wannan aikin su ba zai tafi a banza ba ne.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة. الله أكبر. خذوا ما آتيناكم بقوة. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala a nan yana ce wa Sayyidina Muhammad, ka ambato musu a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaga musu dutse, su da aka ce musu su yi aiki da hukunci na cikin Taura ɗin, su bi halalun da wannan takarda ya zo da shi, su guji haramun da takardan da ya zo da shi, su bi hukuncin da takardan nan da ya zo da shi akan umarnin Allah, su bi shi sosai. Suka ce wannan umarni ya musu nauyi sosai, su ba za su iya amfani da shi ba. To Ubangiji Allah yana so ya nuna musu nauyin da ya fi wannan nauyin cikin takardan nan. Wani dutse wanda ana ce mishi Jabal Aqur. Jabal Aqur wannan babban dutse ne, ya fi cikin anguwan nan gaba ɗaya. Ya fi anguwan nan, dutse ne fa babba fiye da yadda kuke tsammani. Dogo, ga tsayi, ga ƙarfi, ga girma. Sai dutsen nan Ubangiji Allah ya ɗaga shi sama, sama ya ɗaga shi, sai ya zama musu kamar inuwa. Duk ya rufe wajen, ya rufe garin gaba ɗaya. Sai ya ce musu, dutsen nan ya fi nauyi koko abun da kuke yi na ƙin umarni, kun ce takardar nan idan kuka bi umarni da shi shine ya fi nauyi? Wanne ya fi nauyi? In har kun bi takardar nan, kun bi umarnin da yake ciki, kun yi aiki da shi, halas, kun tsira. Amma in ba ku bi shi ba, wannan dutsen da na ɗaga zai faɗi a kanku gum, sai ku ji nauyin da ya fi wancan nauyi. Hukuncin Allah, hukuncin Allah, dutse ne Ubangiji Allah ya ce, shine wai Allah ya ce wa izna taghnal jabala.
Shine ya ce wa Sayyidina Muhammad ka faɗa musu, wa iz nataqna aljabala fawqahum ka'annahu dhullatun, ka'annahu dhullatun wa zannu annahu waqi'un bihim. Sai suka tuna suna ga kamar wannan yanzu yanzu nan zai faɗi a su, ba san Allah mai qadir wa muqtadir ne. Sai Ubangiji Allah ya ce khuzu ma atainakum bi quwwa, ku riƙe hukuncin da na saukar muku a cikin wannan takarda da ƙarfinku da yaddanku, ku riƙe. In ba haka ba kuma wannan dutse zai faɗa kansu, za ku ji nauyin da Allah zai iya faɗar da shi a kansu, sai ya zauna kuma su ba su mutu ba, suna jin nauyinsa, ba su isa su ɗaga ba, su ji nauyi. Wannan shine nauyi ko takardar nauyi ko hukuncin takarda nauyi? Ubangiji Allah mai iya yin komai. Aha, khuzu ma atainakum bi quwwa. Na'am.
واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Wato sai ku yi aiki da aikata na cike, ku yi aiki da hukuncin da ya zo muku a cikin takarda, sai ku ji tsoron Allah da haka.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum alastu bi rabbikum alastu wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Sayyidina Muhammad, ya Muhammad, shin ka tuna musu shi ɗan adam wannan, ai Ubangiji Allah ne ya halicce shi daga cikin iyayensa, daga bayan iyayensa. Allah ya ce wa mala'ika ya shafa bayan Sayyidina Adam. In ya shafa Sayyidina Adam, sai zurriya za ta fita daga bayansa ɗin. To kuma wannan zurriya har ila yau duk su ne, har yau, har gobe, har tashin lahira, duk wanda ko yau aka haife shi, shi ɗan adam ne, domin daga Sayyidina Adam ne ya fita. Wa ashhadahum ala anfusihim alastu rabbukum. Sai Ubangiji Allah ya tambaye su da za su shaida cewa wa kansu, shin ba shine ubangijinsu ba? Don haka ɗan adam taurin kanshi ɗin, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci rai, ana tambayanta, wa ya halicce ki? Ta ce ni na kawo kaina. An ƙara azabtar da ita da wuta, an cire ta, ke rai, wa ya halicce ki? Ta ce ni na kawo kaina. A'a, an ƙara azabtar da ita da ruwa, an ce ke rai, wa ya halicce ki? Ta ce ni na kawo kaina. Da aka azabtar da ita da yunwa, aka azabtar da ita da yunwa, aka ce wa ya kawo ki? Ta ce ya Allah, kai ne. Shine ɗan adam baya jure yunwa, baya jure yunwa. Don haka Ubangiji Allah ya halicci ɗan adam, kuma sai ya tambaye shi ya shaida cewan shin ba shine waye ne ubangijinsa? Ya ce kai ne ubangijina. An taqulu yawmal qiyamati in kunna an haza ghafilin. Saboda Ubangiji Allah ya halicci ɗan adam, ya aiko musu da annabawa, ya saukar musu da takaddu, dalilai da hujjoji, babu yadda ɗan adam ba zai ce ba Allah bai yi masa ba. Allah ya saukar mishi da ilimi, ya koyan masa da ilimi, ba abun da Ubangiji Allah ya bar wa ɗan adam. Sai ya ce saboda kar ranar lahira ya je a azabtar da shi, sai ɗan adam ya ce a'a, ni fa ban sani ba, ka halicce ni kawai ka bar ni, ni ta yaya zan san kai ne ubangiji na? Babu. Don haka Ubangijin Allah, Ubangiji Allah kowane abu yake yi, yana yi a bisa hikma. Shine ya ce an taqulu yawmal qiyamati in kunna an haza ghafilin, kar ku ce ranar lahira mu fa ba mu da masaniya akan wannan abubuwan. Don haka komi Ubangiji Allah ya yi shi, ya aika musu. Cikin aya na Suratu Taha mai take cewa?
Wa qalu laula ta'tina bi ayatin. Ayan nan na ƙarshe, da ka halicce mu ko da baka aika mana aya ba, da ba san mu san kwan ba. Amma yanzu tunda Allah ya kawo muku, ya halicce ku, ya kawo muku wannan ayoyi, ya saukar muku da takaddu, alƙur'anai, manzanni. Yanzu ba zamanin annabci ba, babu annabci yanzu a duniya, amma akwai malamai, akwai waliyai, akwai salihai, akwai masu faɗakarwa, akwai masu koyar da mu wanda za su nuna mana hanyar gaskiya. Allah bai taɓa barin mu ba, don mutum bai da kowace hujja. Mutum bai da kowace hujjar da zai ce ni ban san wannan ba. Har mutanen da suna kan duwatsu, suna kan dutse-dutse, masu ɗaura ganye har yanzu, har da su ma in an tambaye su ba su san komai ba, amma Allah zai tambaye su don sun zo a zamanin annabi. To mutanen da Allah ba zai tambaye su ba, wanda suka zo a wajen lokacin fitra. Wani lokacin fitra kuma wani lokaci ne idan kaman an aika annabi, annabin ya tafi kafin a aika wani annabi, wannan lokaci tsakani din su ba su da annabi, ba su da wata hujja, ba su san ya suke ba. To wa'annan Allah zai karɓa uzurinsu. Da fatan an gane.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Ko ranar lahira za ku ce wa Allah, wannan abun fa mu mun gaje shi ne, mu mun samu iyayenmu da kakanninmu ne. Shine Ubangiji Allah ce ko da ku ce au taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu wa kunna zurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Ko wa'annan za ku ce mun samu babanninmu da kakanninmu, iyayenmu ne fa na da, su ne wa'anda suka yi wannan shirka, su ne wanda suka yi wannan kafirci, su ne sun kafirtu, shi yasa mu ma mun samu a gare su. Don haka za ka halakar da mu akan wannan abun kakanninmu da suka yi ne? Mu ba mu da san masani akan haka, amma duk kowa Allah ya bashi hujja, Allah ya bashi dalilin da dole zai yadda da wannan.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Ubangiji Allah ya ce kazalika nufassilu al-ayati la'allahum yarji'un. To gashi sai muna bayyana musu ayoyi, ana saukar musu da ayoyi, ana bayyana musu, ana fassara musu ayoyi, la'alla ko za su koma su tuba, su koma ga Allah, su nemi gafaran Allah, su ji tsoronsa, su yi imani.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Sayyidina Muhammad, ya Muhammad, ka gaya wa mutanenka, ko ka faɗa wa wannan Yahudawan nan, ka gaya musu cewan ka ba su labari, ka ba su labari da ƙissa na mutumin nan da Ubangiji Allah ya ba shi ayoyinsa, amma kuma sai ya kauce daga aya, ya keta haddin Allah, sai Ubangiji Allah ya ce me fa'atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawin. Sai shaiɗan ya zolaye shi, sai ya zamo daga cikin mutanen da ba su da rabo. Wani mutum ne, mutumin nan alimi ne babba, yana da ilimi sosai, hatta yana da su al-ism al-azam. Al-ism al-azam na wanda idan ka riƙe shi, ka roƙi Ubangiji Allah subhanahu wata'ala da wannan isim ɗin, za ka samu duk buƙatunka, za ka samu dukkanin buƙatunka. To shi mutumin sunan shi, na manta ma da sunan shi, Bal'ama Ibnu Balghum ko Bal'am Ibn Balghum, haka ne ina ga sunan shi. Wannan mutumin yana da ilimi, yana da sunan Allah wanda in an roƙe ana kiran shi al-Ism al-Azam, wanda idan ka roƙe Allah da shi, Allah zai baka dukkanin buƙatunka. Sai mutumin, wasu malamai a fassararsu suka ce wannan mutum Allah, Sayyidina Musa ya aike shi gurin sarkin garin, ya ce mishi ya je ya kira shi ga da'awa. Yana da hikma kuma sosai mutumin, yana da hikma sosai. Sai ya ce ya je ya kira shi ga da'awa. Amma mutumin da ya je gurin mutumin, wannan fassara ta farko kenan fa, mutumin da ya je yin fassara, ya je neman da'awa ga wancan sarkin, sai sarkin ya ba shi kuɗi, ya ba shi rashawa, cin hanci da rashawa. Sai ya ce mishi, ka bar wannan abun da kake, idan ka bari ga kuɗin nan ni zan baka. Wata fassara kuma aka ce shi mutumin nan a lokacin da Sayyidina Musa ya ɗau jama'arsa ya shiga da su Baitul Maqdis saboda za su je su yi faɗa, sai saboda su karɓa wannan Baitul Maqdis ɗin daga Yahudawa. To sai mutumin da ya zo, sai Banu Isra'il suka gudu, su suna tsamman Sayyidina Musa shigan shi Baitul Maqdis wannan saboda ya zo ya kakkashe su ne. Sai suka ji tsoro, suka tsorata, suka je suka samu mutumin, suka ce mishi, kai wane, ka mana roƙon Allah, ga Musa da mutanensa fa suka zo, sun zo ɗin akan za su kakkashe mu gaba ɗaya, don haka ka roƙa mana Allah, ka roƙa mana Allah, don Allah ka roƙa mana Allah. Idan ka roƙa mana Allah, mu kuma sai Allah ya sa Musa ɗin ya mutu da wannan Ismal Azam na hannunsa ɗin. Mutumin kuma a lokacin yana da ilimi, yana da hikma, yana jin tsoron Allah. Sai mutumin yaƙi, sai sun takura masa, sun takura masa, sai ya ce, to shi kenan, bari ni komi na in na bacci a istikhara a bacci, zan ga wannan mafarki na ɗin zai nuna mun shin zai yi Musan nan zai mutu ko ba zai mutu ba. Sai ya kwanta, ya yi abin da zai yi, ya kwanta, da ya yi bacci ya ga a mafarki shi Musan fa ba zuwa ya yi zai kakkashe ku ba, ya zo kwatan muku haƙƙi, kuma zai kwata muku Baitul Maqdis wannan daga hannun Yahudawa. Shine abin da ya kawo shi. Da ya tashi sai ya sanar da su, su kuma suka ce a lamfar wannan abun ba zai yi ba, sai dai su yayi abun da suke so. Sai mutumin an yi, an yi dai bai yadda ba. Sai a ƙarshe dai sun ba shi cin hanci da rashawa, sun ba shi kuɗi sosai sosai kuɗin nan. Sai shi ɗan ya ruɗe shi, ya mishi waswasin cewa a'a, kuɗin nan ka karɓa, kuɗin nan ka karɓa, idan har ka karɓa wannan kuɗin zai maka amfani, kuma ka yi wa'annan, ka yi musu abin da suke so. Sai mutumin ya je ya ɗauki jakinsa, ya ce bari yanzu ya je ya leƙa Banu Isra'il ɗin tukunna, bari ya je ya leƙa su, ya hau kan dutsen nan da yake ibada a kan shi ɗin, ya gansu me suke yi tukunna. Sai ya hau kan jakinsa, yana tafiya, sai jaki ya ƙi ya zauna, ya ce sam ba zai tafi ba. Yana dukan jakin, yana dukan jakin, jakin ya ƙi tafiya. Ya tashi ya sauka daga shi, sai jakin ya miƙe zai tafi, sai ya dakatar da shi, ya ƙara hawan, sai sun tafi kaɗan, sai jakin ya ƙara zama. Har sau uku jakin ya yi mishi haka. Sai daga nan jakin ya ƙi ya biye masa. Shine mutumin kuma sai ya bi ta shaiɗan, ya kauce wa hanya. Amma menene? Fakana min al-ghawin. A ƙarshe dai ya zamanto daga masu wanda ba su da rabo a lahira. Duk ilimin shi, duk hikimarsa, duk ibadarsa ya tafi a banza.
Ba tare da ba wani amfani ba. Mutumin na tuna sunan shi, Bal'am bin Ba'ura, sunan shi haka yake, Bal'am bin Ba'ura. Na'am.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه، فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث، ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا، فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
ولو شئنا لرفعناه بها، ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. الله أكبر. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلحث أو تتركه يلحث، ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا. الله أكبر. Ubangiji Allah ya kwatanta kafiri ko wannan mutumin da kare. Kare kuma kowa ya san shi banzan abu ne. Wannan fa misalin ya zo daga Allah subhanahu wataala. Wannan babban hasara ce. Ya ce ya Ubangiji Allah da ya so ya ɗaga wannan mutumin da ilimi, sannan da Ubangiji Allah ya ɗaga shi sosai ma sosai, saboda shi fa mutumin yana da ilimi ma daga manya-manyan masu ilimi ne fa a wancan zamani. To shine Ubangiji Allah ya ce da ya so ya ɗaga shi ɗin ba mai hanawa ba, amma Ubangiji Allah ya bar shi ne kawai. Don haka ya ce wannan mutumin fa masalu ka masalil kalb, irin shi kaman kare ne. In tatrudhu yalhas, ko da zaka kori, in tahmil alaihi yalhas aw tatrukhu yalhas, ko da zaka kore shi zai ta lashewa, irin cire bakin shi nan, ko zaka bar shi haka yake, haka halittan shi yake, haka halittan shi yake, babu canjawa. Don haka Ubangiji Allah ya ce shi fa kamannin shi kaman kare ne. Idan har za ka rabu da shi, ka bar shi ya tafi, ka kore shi, shi ma shi wannan lashe wannan ba zai bari ba, cire harshen shi din. In ma kuma za ka bar shi ma ba zai bari ba. Haka ne halittan shi daga Allah, ba mai canja shi. Ko ba haka ba ne? Zalika masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatina. Wannan ne misali na mutane waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah. Shine Ubangiji Allah ya ce faqsusul qasas la'allahum yatafakkarun. Ya Muhammad, kai musu, ka ba su labaru, ka ba su kissosi na mutane na da waɗanda Ubangiji Allah ya halaka su, waɗanda suka kafirta annabawansu, wanda Allah ya halaka su da wasu Allah ya halaka su da girgizan ƙasa, wasu Allah ya halaka su da jifan duwatsu na wuta daga sama, wasu Allah ya halaka su a cikin ruwa, wasu Allah ya saukar musu da iska ne kawai ta zo ta kakkashe su saboda sun ƙaryata annabawansu. Ka ba su wannan labaru da wannan tarihi, la'alla ko za su tsorata su koma ga Allah. Da fatan an gane. Amma Ubangiji Allah dan al'ummar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi musu haka ba saboda darajarsa ne, darajar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace, Allah ya gafarta mana zunubanmu, kuma abinda muka yi daidai Allah ya karɓa, abinda ba mu yi daidai ba Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
بارك الله فيكم وكثر الله.